Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin furcin da kasuwar kuma dan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, yake yi, da kuma ya bayyana kan dalilan da yasa suka ɗauki makamai da kuma dalilan da yasa har ya zama shugaban 'yan bindiga na arewacin ƙasar ta Najeriya. A kuma zalika dai ya ƙara gargaɗi akan cewa babu sulhu, da dai wasu kalamai da kasuwar gwamnati ɗan bindigan duk ya furta a cikin wannan bidiyo nashi da ya wallafa. Shi yasa dai masu sauraro muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon wannan bidiyon da kuma jin irin furcin da kasuwar gumi dan bindigan yayi. Sannan masu sauraro, dan Allah za dai mu so da ku yi sharing wannan bidiyo. Haka zalika masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, kafin dai mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إيلاف قريش إيلافهم الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الحمد لله الحمد لله بكرة وأصيلا. Sunana Muhammadu Bello Turji a arewa maso yamma. Da fatan ɗan uwa tambayar da za ka yi mani ina jin ka.
Yawwa, assalamu alaikum mai girma Bello Turji. Ina so ya maka tambayoyi. Ta farko dai, kai ne shugaban 'yan ta'adda na arewa maso yamma.
Wata ƙasa da ake kira Najeriya.
Yawwa. Shin a matsayinka na shugaba za ka iya bani ka tuntuna ka tuna me in masababin harkon wanga abin?
Wannan rikice-rikice da ake yi a jihar Zamfara.
Shiya.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, abinda ka tambaye ni abinda ni sani gwargwado zan baka amsa ta.
Alhamdulillah.
A wannan shekara ta 2024 da muke ciki, insha Allahu zan baka gwargwadon labarin abinda ni sani daga ciki abin da ya hito daga baya har zuwa yanzu.
Yawwa.
Farko dai muna zaune a wannan ƙasa tamu, mun ka tashi muna 'yan yara, muna zaune mun ka tashi mun isko iyayenmu da talakawa da iyayenmu da Hausawa da masu kuɗi da masu mulki da kowa ana zaune lafiya.
Alhamdulillah.
Muna gode ma Allah, duk abin da ka ga ya zo daga Allah ne. Aka samu wani lokaci aka zo da siyasa. Lokacin da gwamna Excellency bani mancewa Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura. Lokacin yana sabon gwamna Zamfara, lokacin da aka raba ta da Sokoto, ina ƙaramin yaro lokacin.
Kana ɗan ƙarami.
To muna jin an ce ya wata shari'a, ya ƙaddamar da shari'ar musulunci, ya zo ya yanke hannun Bafulatani ɗaya, daga bakin nan kuma sai ya tsaye da shari'ar.
Ba a ƙara ba.
A ƙara ba. Saboda haka muke tunanin ko wannan masihun ne Allah ya sabkar da wannan jiha ta Zamfara.
Gaskiya ne.
Amma sai ga mai hankali zai karatun ya gane haka. Saboda a lokacin wannan gwamnati ita tace za ta yi shari'ar musulunci a Zamfara. Sai ta ɗarme ma 'yan uwanta gindi Hausawa. Akwai wani mutum in zan iya tunawa ana ce mai ɗan kurman Galadima. Lokacin da shi da wanga su Bala mai gora haka. An yi shi wajen wanke shi kuma. Lokacin akwai wasu mutane ɗan gulbi su kuma suka tashi. Aka je aka yi ta kashe makiyaya, suka yi ta kashe makiyaya, waɗannan 'yan banga suna samun huskokinsu wani abu ni bulu haka. Shi wannan ɗan kurma ana mai taken ɗan kurman Yarima. To shi ya assasa wannan sa kai ɗin, alhali mutane na zaune na kallon su, sai su je su kashe ke ɗan uwan wancan, sai su je cikin garinsu su yi zaunensu. Su je su kashe ke ɗan uwan wancan, su je su yi zaunensu. Alhali hukuma tana kallo, talakawa suna kallo.
Ba ɗauki mataki ba.
Ba ɗauki mataki ba. Suka yi ta kashe Fulani, suka yi ta kashe Fulani a wannan lokaci, sai da aka shekara 2 aka samu su wanga mariganyi tsoho Buharin Daji, Allah ji ƙarrai. Su suka fara ɗaukan makamai a Zamfara. Suka ɗora zuwa ga 'yan bangan nan, suka kai masu hari a Kizara, A ina a 'Yar Galadima, a ina suka kai masu hari na farko. To daga lokacin maimakin gwamnati ta je kuma ta shiga tsakani, sai ta samu Fulani hudan da addaji, sai ta kashe su. Aka yi ta cin dukiyoyinsu ana kashewa, an kai niyya a ƙare su. Su kuma Hausawa yan uwansu su adda ilimi, yan uwansu su a cikin birane. Shi kenan sai suka ɗauki makamai, 'yan banga, bindigogin toka, sai aka kira wata ƙungiya, ita ana ce mata 'yan sa kai.
'Yan sa kai.
Sai suka ci gaba da kashe Fulani, suka ci gaba da kashe Fulani, suka ci gaba da kashe Fulani. Su kuma Fulani a haka sai suka ɗauki makamai har yau wajiya. Sai suka ɗora kai ma gari hari bayan shekara ko bayan watanni haka ko bayan kwanaki haka. Kala suna bindiga biyu har su kai uku, har suka kai biyar, har suka kai 10. Ba zan iya mantawa ba lokacin da na fara aiki wannan bindiga a wannan dajin namu ba mu wuce bindiga 30. A haka muna kallo 'yan banga duka sai da suka ƙara Fulanin da a wannan ƙasa, kai wanda annan duka da ba Fulatani da Bahaushe duka sai da aka kori rugagen da a wannan local government ɗin da muke ciki zaune, Zurmi da Shinkafi. A saboda haka mu ma muka je muka ɗauki makamai, saboda mu ba ɓarayi ba ne. Sun sani duk talakan da annan farko abin da kira abin su sun san ba mu ba ɓarayi ba ne. Amma sai suka yi kan uwa da wabi. To kai in ka jewa za kawa wanda duk ya ka gani kai ma.
Tunda kai ma an ka saka kan mai uwa da wabi aka yi ma.
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin kalaman da kasurgumin ɗan bindiga kuma kazalika tsibibi wanda shine dai shugaban 'yan bindigan arewacin ƙasar ta Najeriya, wato Bello Turji Kacalla. Kun ji irin kalaman da yi da kuma dalilan da ya sa shi suka ɗauki makamai suka koma suna kashe bayan Allah, mutanen da ba su ba su gani ba. Da ji irin yadda aka tattauna da shi da kuma bayanan da kasuwar goma dan bindigan yayi akan dalilan da yasa suke kashe mutane, musamman ma dai manoma, musamman ma dai a wannan lokaci na damuna, irin yadda 'yan bindiga suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Kuma kazalika dai kasuwar goma dan bindigan wato Bello Turji Kacalla ya ƙara kira ga 'yan uwansa 'yan bindiga akan cewa kada su sake su ƙara yadda da gwamnati, domin yanzu lokacin amfanin gona yayi, lokacin shuka yayi da kuma girbe amfanin gona. Gwamnati za ta ce za ta ƙara kiransu domin a zo a yi sulhu. Kuma kazalika dai su ma dai dubbannin al'ummar ƙasar ta Najeriya kai ne suke fa kamar gazawa ce har gwamnatin ƙasar ta Najeriya za ta aminta har ta dinga yin sulhu da kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Turji da kuma sauran 'yan bindiga. Kuma kazalika sulhun ma ko da an yi sulhun kuwa, da ƙarshe dai zaka samu 'yan bindigan sun koma suna ci gaba da kashe mutane. Sai dai kuma wasu ɓangarorin 'yan bindigan suna zargin gwamnatin Najeriya ita ce da saba alƙawura. Haka zalika su kuma al'ummar gari suna ganin 'yan bindigan ne dai ba su da ɗaukan alƙawari, domin ko sun yi alƙawari za su zubar da makaman nasu, ba su hakan. Kuma haka zalika abin da ke ƙara cewa al'umma tuwa ƙwarya shine wai sai kaga an je sulhu da 'yan bindiga da kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya, sai ga tarin jami'an tsaro, haka za a je a yi sulhun da 'yan bindigan, wai kuma bayan an gama sulhun, maimakon a karɓi makaman da ke hannun 'yan bindigan, haka 'yan bindigan za su ƙara hawa baburan su, su ƙara komawa da bindigun nasu zuwa cikin daji. Shi yasa da wasu ke ganin fa kawai kamar ma sojojin ƙasar, kamar gwamnatin Najeriya ba fa sulhu take zuwa yi ba, kawai zuwa take zaman tattaunawa da kuma zaman hira. Domin duk wanda ya ji an ce cewa an yi sulhu, to fa ya zama dole a zubar da abin da ake yin sulhu a kansa, tunda dai bindigu suke riƙewa su kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Kuma kazalika sun amince kuma sun aminta akan cewa eh tabbas an yi sulhu. To me ya kamata a yi? Kamata ya su zubar da makaman nasu, gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta kwashe makaman nasu, sannan su kuma ɗibe su a kai su makarantu, a ba su jari da abubuwa da dama wanda zai ɗibe musu kewa. Amma ya ce an zauna an yi sulhu kuma ba su ƙara hawa babura su ƙara koma cikin daji da makaman nasu. Tabbas wannan sulhun dai har yanzu dai an rasa inda ta dosa, kuma kazalika an rasa inda za ta kai ƙarshe.